Yanzu ka duba halin da muke ciki a Najeriya, ka san ka zo kana bayanin Najeriya, wani wanda yake ganin an kafa gwamnati za a samu wani abu, ko wanda yake cikin gwamnati, sai ne ganin waya tsada kake masa. Yanzu ka ɗauki wani abu a fili, wallahi ba mutumin da muka tsana. Yanzu da a ce Tinubu zai gyara, ya yi abin da ya kamata, me laifi don ya wuce? Kuma ko da ɗan Kano ne, musulmi ɗan Kano ya zo yana yin abin da yake, sai mun ce ba daidai ba ne. Amma ai Buhari ya zo, ba mu yi shi ba, muna wa'azi akan sa mu ce ba daidai ba ne. Ba haka ba ne? Kuma inda za ka lissafa abubuwan za ka gansu a fili. Bar ma misali da abu ɗaya zuwa biyu. Waɗannan 'yan Jos da aka je aka kai wasu hari aka kashe su, a ciki har da musulmi a ciki. Wanda aka kashe akwai musulmi. Amma daga ƙarshe, ina jin a cikin satin nan, abinda shugaban ƙasa ya ba su diya shine biliyan 2. Kowa ga wannan, jaridu sun buga. To wannan abin ya same su, an ba su biliyan 2, kuma har da musulmi a ciki. To tambayar da za ka yi, mutane nawa aka kashe a Katsina a wannan gwamnati? An taɓa ba su diya? Zamfara, Sokoto, Kebbi, Kogi, Borno, Yobe, Niger da Kaduna, duk wanda aka kashe a nan gurin, yaushe aka taɓa ba da diya? Mu ba 'yan Najeriya ba ne? Ba mu da haƙƙi a dukiyar Najeriya? Amma ba a yi ba. Idan kallo ɗan suka shugabanci ƙasa a Abuja, duk wanda za a yi mana masallaci sai an musu, in an yi wa musulmi za a yi musu. Kuma wannan adalci ne, domin ƙasar tamu ce mu da su. Amma yanzu a airport a Abuja fa za a gina coci ta biliyan 25. Haka Vanguard suka rubuta, Vanguard haka suka rubuta. To in haka ne, ina na musulmi yake? Kuma ba 'yan ƙasa ba ne? Kuma section 42 na 1999 constitution ya hana discrimination. Abinda constitution yake so shine adalci. Da haka za a ga sovereignty clause shine section 1, subsection 1 ya magana akan supremacy na shi constitution. Na biyu ya yi magana akan cewa duk wani ɗan Najeriya wajibi ne aiki da constitution, har shugaban ƙasa. Na uku shine duk wata doka da ta zama ta ci karo da doka da wanda any provision, any constitutional provision ta ci karo da shi, to wannan dokan is null and void, ta tashi daga aiki. Kowace irin doka ce a gurin su, kai a gurin constitution ba, ko Qur'ani ne ko hadisi ne can a wajen su. To wannan constitution shi yana discrimination, shine shugabanni suke rantsuwa da shi za su jagoranci al'umma. To ya hana bambanci, dan mu muna arewa, dan mu musulmi ne, dan mu Hausa Fulani ne, dan mu kaza ne, bai kamata a discriminating mu ba. Me yasa su za a gina musu chapel, za a gina musu churches na 25 billion? Ina namu? Ina namu? Akwai labari da ban san ingancinsa ba, na karanta ɗazu cewa akwai ta gada a Lagos za a rushe ta a sa gida ta akan biliyan 500 da wani abu. Ina irin wannan aikin ki a wajenmu? Kaga kenan muna da hankali, muna duba abubuwa. Abu na uku, kalli duk lokacin da aka je kudu, ko matar shugaban kasa ko wani je kudu, zai empower su ne da wani abu mai mahimmanci. Amma mu kullum aka zo arewa a ba mu shinkafa, wato mu mai mutane kenan. In aka zo arewa to shinkafa, shinkafa. To wannan ina adalci a cikin wannan? Kuma abin da zai baka maki, sai ga wani ya zo ya zaƙe wai ku yana wani ma har magana ke wai ba ku haushi. Kuma fa idan aka zarce da hakan, shi sai ya fi ka shan wahala, domin inda yake haƙorin zuwa kai tuntuni ka je, kawai dawowa kai da ba ka ga ba daidai ba ne, ko kin shiga kai ga ba daidai ba ne, amma shi bai san hanyar da zai je ya shiga ba, amma yana nan yana surutu a bayan fage. Kuma wallahi, bari in ƙara muku dona guda ɗaya, wallahi inda kana da damar magana da manyan ƙasan nan, manyan da suke cikin jam'iyyar APC wasu, wallahi in suka tashi wannan magana da muke a fili mu sanar da mutane, ita suke yi a ɓoye. Na san mutumin da duk ran da ne huɗu ba ne caji, daga na yi magana tsaro, na yi magana kaza, zai ciro daga social media ya turo min ya ce jazakallahu bi khair.
Amma yana cike da mukaminsa, wallahi yana cike da mukaminsa. Kai, akwai mutumin da na ce, ya ce, "Malam Sa, wannan mutumin in muka sake a arewa muka ƙara zaɓa sa, mun shiga uku." Shi ma yana nan da mukaminsa. Kaga yaudara ce kenan, talaka ko ake yaudara. Amma ba muna faɗa mana idan muna ƙi mu, me yasa muke ka? In ka sauka ba ni za a ba ba. Mu abin da muke so shine ai daidai. In ka zo ka ce third term ma za mu, kuma ka samu a cikin ni'ima da walwala da jin daɗi, sai mu ce ka wuce, sai mu ce ka wuce. Ba wani zancen ɓangaranci ko yare. Muhammadu Buhari da ya zo ya cutar da mu, mun yi bayani a kansa, mun yi bayani a kansa. Bayan ya rasu ma aka zo su malamai suke cewa ai in ma talaka ba su yafe ba, Allah zai yafe. Mu muna daga cikin wanda muka rushe maganar nan, kuma dan yankin mu da kuma Hausa Fulani. Da haka mu abin da muke so, a samu shugaba a Najeriya, a samu shugaba a Najeriya. Shi yasa duk mai hankali, in dai ba dan siyasa ba ne, in dan siyasa ba ne ka je kai jam'iyya, amma in dai ba dan siyasa ba ne kai ba za ka yi jam'iyya ba. A'a, a APC za ka iya samun mutumin kirki sai ka zaɓo shi, a ADC, a NDC, a ina ne, duk inda ya ga wannan mutumin kirki ne, zai taimaki yankinka, zai jagoranci al'amuranka, zai ɗora ka akan tafarki na daidai, to wannan ka zaɓe shi. Amma duk wanda ya kashe yankinmu, ana kashe al'ummar mai gamba, ya nuna mana bambanci tsakaninmu da arna, ya nuna ya fi son arna, to wannan mutumin ko ciki da aka haife mu da shi, dole ne sai mun da shi ƙasa. Dole ne wannan. In ma mu ƙoƙarin mu za mu iya yin mu. Wa ma ramaita id ramaita walakin, yawwa, mu da za mu jefa ƙuri'a, za mu gaya mutane kuma kar ku zaɓi wanda zai cuci arewa. In Allah na nufin ya jarrabe mu sai ya haye, in Allah ya karɓi juhudin mu kuma sai ya tatsile shi ya da shi ƙasa. Wannan shine. Kuma mu kullum abin da muke faɗa shine duk wanda manufarsa shine zalunci da nuna arewa wato bambanci da tabar da arewa da jefa arewa a cikin mummunan hali, da jefa Najeriya ma a cikin mummunan hali, ya Ubangiji, in zai shirya Allah ka shirya mana shi, in ba zai shiryu ba Allah ka nuna mulkin nan naka ne, mulkin nan naka ne, ka ƙwace shi ka ba wanda ya fi sauƙi a ciki. Wannan wanda ya fi sauƙi kuma ko da APC yake ko a ina yake, domin talakawa suna cikin musiba, suna cikin bala'i. Wallahi ba muna magana ba ne wajen mu ba wani haushi ko dan muna gaba da mu, a'a, dan ita ce gaskiyar da ita ce gaskiya. Domin hatta wanda ya isa a cikin jam'iyyar, in kana tattauna da shi, wallahi wannan magana zai gaya ba. Abu na ƙarshe, ka tsaya kai nazari, me yasa za ga da manyan su da ƙananan su hope ɗin su cewa za su ci zaɓe shine wata jam'iyya kake takara? Me yasa? In ka san kayi abin arziki, kayi abin da ya kamata, in wani ya isa ya fito mana. Na mana misali da wani Betara a biyu. Yau Betara ya fito, shine rep ɗinsu. Wala ba wanda ya isa ya fito. In ka fito ma, in ka samu ƙuri'a 10, gode Allah, saboda duk abin da ya kamata a yi Betara yana yi. Nan ga abu Bichi, nan a Bichi, ka fito wa gani in za a zaɓe ka. Ba za a zaɓe ka ba, saboda yana musu abin da ya kamata. Abu Bichi yanzu kowa ya fito a Bichi ba zai ci ba, saboda yana kulawa da al'umma, sai yana musu abin da ya kamata. Muna gane yanzu Betara APC yake, Abba Bichi APC yake, amma a yankin su baka isa ka kayar da su ba. Amma me yasa da shugaban ƙasa da mukarrabansa kawai burinsu a ce ba wata jam'iyya da ta yi takara? Me yasa? Saboda wallahi sun san kowace irin jam'iyya ce ta tsaya, to sun san ba za su ci ba, sai dai su magana. In ko ba haka ba, sun yadda sun yi abin da ya kamata a arewa, sun yi a kudu, sun riƙe Najeriya yadda ya kamata. Na tabbatar in sun yi wannan, in sun fito su za mu sake zaɓa. Ba ga kenan akwai lauje cinikin naɗi da yasa ba za su yi haka ba. Ai wannan kaɗai ya isa mutum ya gane cewa wai me yasa ga kawai murna suke ba jam'iyyar da za ta yi takara. Amma in kun yi abin da ya kamata, duk wanda zai fito ya fito mana. In kai abin da ya kamata, duk wani ya fito zai ci ne? Ba zai ci ba. To tun da ba sa son a samu jam'iyyar da za ta takara, wallahi ko na ba ƙasa. In kuma babu, dan Allah muna roƙon ku, dan mu gane amanar ku ko rashin amanar ku, dan girman Allah ku ƙyale jam'iyyu su fito su yi takara. A nan za mu gano kun yi wa talakawa abin da ya dace ko bai ku yi talakawa abin da ya dace ba.
Nala mun gane? Subhanakallahumma rabbana bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka allahumma wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.